A danna mana alamar subscribe domin samun sababbin bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Melazi Tech. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyo sababbi akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Yau ma mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku sami 200 MB na MTN kyauta kullum kuma. Wannan garaɓasa mun yi bincike ne inda muka tabbatar da ingancinta da yadda ake samun wannan 200 MB data. To, in dai kuna so mu nuna muku yadda za ku samu wannan 200 MB data, don Allah da farko ku fara danna mana alamar subscribe da za ku gani a ƙasan wannan bidiyon. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos daga channel namu. Yadda za mu yi shine, farko za ku downloading application mai suna Stark VPN Reloaded. Gashi nan sabon fitowa ne, ba wai tsoho ba ne, wannan updated one ne. Za ka iya samun shi a Play Store ko kuma ka yi searching nashi a Google. Da zarar ka yi downloading application ɗin nan, za ka shige shi kamar haka. Za mu ɗan jira ya buɗe. To, da zarar ya buɗe haka, yana ɗan buƙatar ‘yar data kaɗan wacce za ta ma updating nashi. To, ni yanzu haka na riga na updating nawa. Sai ka kunna data naka kamar yadda kuke gani. Da zarar ka kunna data naka, za ka shiga nan wajen inda in ka gangaro haka ƙasa, za mu duba shi a hankali. Ka gangaro, ka gangaro, za ga an rubuta MTN 200 MB daily 2022 new. Wanda in tsohon Stark ɗin ne bai da wannan zaɓi. To, in ma tsoho ne da kai, ya kamata ka yi updating nashi, sai ka zaɓa kamar yadda kake gani 200 MB daily 2022. Da zarar ka danna shi, sai ka danna wannan alamar ta kunnawa. In ka kunna shi, zai fara nuna maka gashi nan yana connecting. Da zarar ya gama connecting ɗin nan, gashi nan yanzu yana ɗan connected, gashi nan ya nuna mana connected. Haka shi yake tabbatar mana da cewa yanzu wannan Stark ɗin ya connecting, kuma ko me muke so mu buɗe zai buɗe mana har sai 200 MB ɗin nan ta ƙare. Wanda da zarar ta ƙare, sai kuma washe gari za ka ci gaba da amfani da shi. Gashi nan ina ƙoƙarin in buɗe Facebook ne, in ya gama loading yake na ɗan jima ban buɗe Facebook ɗin nawa ba, zai ɗan ɗau jima ko kuma ya buƙaci sai na sa password nashi haka. Amma kamar yadda kuke gani yanzu haka is connected, za ka iya yin browsing naka, za ka iya yin komai komai da shi. To, da Allah muna roƙon ku, in wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin videos daga wannan channel tamu. Mun gode, mun gode, sai anjima.